Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Diyam na marubuciya Nafisa Usman Tafida, wacce aka fi sani da Maman Mama, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda Abban Rumaisa ya kalli Alhaji Babba ya ga yadda ya yi da fuskarsa abin tausayi, kamar yadda ya yi laifi, sai ya ce, tunda an riga an karɓa, ai ina ganin shi kenan. Albarka kuma sai mu yi ta saka musu ita, mu kuma ta yi musu addu'a shi kenan. Sai Kawu Isa ya tashi ya musu sallama tare da fatan alkhairi sannan ya tafi. Ana isar da saƙo gurin Sadauki ya tura wa Diyam saƙo. Ta lumshe idonta tare da jingina kanta da jikin kujerar da take zaune a kai. Tana murmushi mai sauti wanda ya fi kama da dariya. Murjanatu da take zaune kusa da ita tana cin abinci, ta dakata da abin da take yi tana kallon Diyam. Sai ta buɗe ido ta ce, menene ya faru kike dariya ke kaɗai? Diyam ta daina dariyar da take yi amma bata ce komai ba. Sai Murjanatu ta warce wayar daga hannunta. Ta karanta message ɗin. Nan take ta miƙe tana tsalle tana kiran Judith. Judith tana fitowa ta yi mata bayani cewa auren Diyam za a yi. Sai ita ma ta kama murna suna rawa a tsakiyar falon. Diyam tana zaune tana kallon su. A ranta tana jin kamar ta tashi su yi rawar tare, amma sai ta hana kanta. Sai da suka gama tsallen murnar su sannan Murjanatu ta zauna tana haki, ta jawo wayarta. Diyam ta buɗe ido ta ce, me za ki yi? Murjanatu ta ce, Adama zan gaya wa. Diyam ta ce, ai za a gaya musu a can, ki bar su kawai sa ji a can. Murjanatu ta ce, yanzu su Adaman ma kunyar su kike ji? To Fafa zan gaya wa ma, in ce masa ga ki nan kin saka waya a gaba kina ta dariya. Kin kasa rufe baki kina murna za ki auri ɗansa. Nan da nan Diyam ta miƙe ta murɗe hannun Murjanatu ta karɓe wayarta. Ta tafi ɗaki tana cewa, na yi seizing wayarki ba zan baki ba sai an yi hutu. Tana shiga ɗakin Murjanatu ta ɗauki tata phone ɗin ta kira Sa'adatu, wadda a lokacin suna tare da Falmata. Sai suka kira Adama da ta je school a lokacin suka haɗa conference call. Sannan Murjanatu ta ba su labarin abin da yake faruwa. Duk sun yi murna sosai musamman da yake wannan shine biki na farko da za a yi a gidansu. Sa'adatu ta ce, "Oh, su Yaya Aliyu za a yi aure. Ta yaya suke magana da Diyam ɗin da wannan turɓunanniyar fuskar tasa?" Murjanatu ta yi dariya ta ce, wallahi in kun ga dariyar da yake yi mata ko, za ku ce canza shi aka yi gabaki ɗayansa. Sun jima suna hirarrakinsu sannan suka lissafa kwanakin da ya rage kafin bikin, sai kuma suka fara tsare-tsaren event ɗin da za su shirya. Sai da suka gama Murjanatu ta ce, Allah ya sa ya yarda. Za mu iya gama shirya komai. Ya ce shi ba za a yi wa matarsa kwalliya a shiga da ita cikin mutane ba. Kishi ne da shi kamar me. Sai da suka gama Murjanatu ta ɗauki wayar ta kai wa Diyam. Har ɗaki ta miƙa mata. Ta ce, thank you. Sai ta ajiye ta fita da sauri tana dariya. Diyam ta ɗauki phone ɗin ta duba numbers ɗin da Murjanatu ta kira. Sai ta yi murmushi tana mamaki zumunci irin na waɗannan mutanen. Sam ba sa nuna wa Aliyu 'yan ubanci ko don akwai wayewa sosai a tare da su. Daga gida ma Mama ta kira Diyam ta yi mata bayanin duk halin da ake ciki. Sai kuma ta umarce ta da ta kira Rumaisa su yi shirye-shiryen abin da za su yi kafin ta zo gidan. Sanda suka yi waya da Sadauki kuma sai ya ce mata, na sayi fili zan yi gini. Ta yi dariya tana riƙe baki, ya ce, au, dariya ma na baki ko? Ta ce, za ka sayi gida ne? Ai na zata za ka sayi gida ne kawai ko kuma ma ka riga ka siya. Ya ce, hmm. Ni ma na ɗauka zan siyi gidan ne amma sai na yi tunanin gara in gina da kaina. Na saka a nemo min gida sai dillalin ya gaya min akwai wani fili ma in ina so. Sai na bincika na gano ashe filina ne. Filinmu ne Diyam da Baffa ya siya mana za mu gina gidanmu. Duk tsawon wannan shekarun ba a gina shi ba har sai da ya dawo hannunmu. Ina ganin ai ya yi ko tunda muna kusan watanni 2 nan gaba. Diyam ta ji daɗi a ranta tana jinjina hikima irin ta Ubangiji. Ta ce ya yi sosai ma. Ya ce za su turo min samples na building plans ɗinsu. Sai mu zaɓa ni da ke sannan sai su fara.
Sun jima suna hirarrakinsu sannan suka yi sallama suka ajiye wayar. Sai ya ci gaba da zama hannunsa riƙe da phone ɗin. Yana kallon hotonsu shi da ita da yake kan screen ɗin wayar. A Oxford suka ɗauka sanda ya je. Selfie ne ya musu suna tsaye a gaban motar da shi yana murmushi. Ita kuma ta turo baki tana hararsa. Ya yi murmushi saboda ya manta me ya yi mata a lokacin take hararsa. Kuma ya san ita ma kanta inda zai tambaye ta, ta manta. Ya saka babban ɗan yatsansa a hankali ya shafa fuskarta a jikin hoton, sai kuma ya sliding ɗin hoton sama. Ya nemo number ɗin ɗaya daga cikin lauyoyinsa ya kira barista. "Akwai maganar da nake so za mu yi. Saboda haka mu haɗu da kai a ofis ɗina." Ya ce, "Thank you." Diyam har ta fara sabawa da rashin Bassam a school, duk da dai kullum in ta kalli empty kujerar kusa da ita, sai ta ji babu daɗi. Sai a lokacin ta yi nadamar rashin karɓar numbarsa da ba su yi ba. At least da yanzu ta kira shi ta san halin da yake ciki. Suna gab da fara exams ɗinsu sai gashi ya shigo ana tsakiyar lecture. Ya yi ignore lecturer ɗin da yake masa kallon ya zo late yana distracting ɗin class. Sai ya wuce empty seat ɗin kusa da ita ya zauna. Ya jiyo ya mata murmushi sannan suka mayar da hankulansu kan lectures ɗin da ake yi. Sai da aka gama lecture ɗin ya fita sannan Diyam ta ce masa, "Welcome back, Prince Sadiq." Ya jiyo yana kallon ta da mamaki don shi ba zai tuna sanda ya gaya mata daga inda yake ba. Ya ce, "Prince, yaushe na gaya miki haka?" Ta ce, "Ba ka gaya min ba. Aliyu ya gaya min ya ce shi ɗin ya aka yi ya sani." Ta ce, "Okay, ba direct ya gaya min ba. Ka ce ka taɓa ganin su a gurin ɗaurin auren yayanka a Abuja last year. Shi kuma ya ce ɗaurin auren da ya je a Abuja last year na jikan sarkin Abuja ne. So in yayanka ya kasance jikan sarki, to kuwa kai ma jikan sarki ne, ko ba haka ba ne?" Ya ɗauke kai ya ce, "An baki A1 a fannin bincike." Ta yi dariya ta ce, "Gaya min komai, da me da me ya faru? Ina tunanin komai ya warware yanzu." Ya ce, "Bayan mun rabu na je gurin Aunty Hafsat, amma sai ta ƙi kula ni. Na yi iyakacin ƙoƙarina amma abin ya ci tura. Amma sai na ci sa'a Uncle Zayyad ya dawo, dama ya yi tafiya ne lokacin da muka samu saɓani. Don haka bai ma san abin da ya faru ba. Na gaya masa komai kuma na ɗauki laifina, sai ya saka ni a gaba muka tafi Najeriya tare." Ya ɗan yi dariya ya ce, "Ba ƙaramin taimako na Allah ya yi ba da muka je tare da shi. Da maybe in Daddy ya fara jibgata sai na kwanta a asibiti." Diyam ta yi dariya ta ce, "Anya kuwa ba ka yi girma da duka ba?" Ya ce, "Ba dai a gurin Daddy ba. Ba ruwansa da girma na, wallahi dukan tsiya zai min. Mami kuma ba za ta hana shi ba. Amma Allah ya taimake ni Uncle Zayyad ya shiga maganar. Sannan kuma sai kakana. Sai kuma ya zo da sauƙi musamman tunda na karɓi laifina kuma na ba da haƙuri. Ya Amin ne ya dawo da ni tare da matarsa Humaira, ita ma za ta fara karatu. Yana so ne ta samu qualification ɗin kawai." Suka yi shiru, Diyam tana tunanin ina ma dai ita ma family ɗinta za su iya zama irin haka. Ya yi wa family member laifi sai iyayensa su danne son da suke masa su hukunta shi, har ya zamanto su ake ba wa haƙuri ma. Bassam ya ci gaba da cewa, "Mommy da kakata ta ce wai in zaɓi budurwa a cikin cousin ɗina in yi replacing ɗin Kausar. Amma na ce mata ta bar su duk, na gode, saboda duk wadda na zaɓa ɗin za a iya tirsasa ni ne in faranta mata. Na fi so in zauna da matar da ba ta so na, saboda a tunanina zan iya jira, rayuwar ai yanzu ta fara ko? Zan jira har Allah ya haɗa ni da wacce nake so da za ta so ni kamar yadda kike son Aliyunki." Ya ƙarashe da sigar tsokana, ita kuma ta yi murmushi ta ce, "Ka lallaɓa ni in baka ƙanwata." Ya ce, "Wacce ƙanwar?" Ta ce, "Murjanatu." Ya ɗaga hannu ya ce, "No, no, thank you so much. Amma wannan yarinyar samarinta sun kai cikin kwantena. Suna tare har aka tashi." A lokacin ne ta ba shi labarin ita ma ci gaban da aka samu a nata ɓangaren. Ya taya ta murna sosai da sosai. Sannan shi ma ya tambaye ta game da shirye-shiryen da take yi. Ta ɗaga kafaɗa ta ce, "Ba fa abin da zan yi ni. Ina na ga friend ɗin ma da zan shirya wa event. Na san dai Inna za ta yi taron 'yan uwa da abokan arziki." Bassam ya shiru yana kallon ta sannan ya ce, "Kin san wani abu?
Matar yayana da na gaya miki mun taho tare, za ta fara school ita ma zan haɗa ki da ita. Ina tunanin za ki so ta sosai. Za ku iya zama friend. Diyam ta ce, no, ni ba na son friendship da 'ya'yan masu kuɗi. Ya yi murmushi ya ce babanta ba mai kuɗi ba ne ba, mai rufin asiri ne, kuma Bafulatana ce irinki. Ta ce in babanta ba mai kuɗi ba ne ba ai mijinta mai kuɗi ne. Bassam ya ce, kin ga shi kenan kun zama daidai kenan. Sai ta sunkuyar da kanta tana murmushi. Suna rabuwa da Bassam ta kira Sadauki ta ba shi labarin dawowar Bassam. Wannan shi ne daidai saboda ɓoye-ɓoye shi yake kawo zargi a cikin tarayya. Kamar wasa sai ga Bassam ya kawo wa Diyam Humaira har gida. Sai Diyam ta ga cewa ashe duk abin da take tunani a game da Humaira ba haka ba ne ba. Na farko ƙarama ce, don Diyam tana ganin ta ta san cewa ta girme ta, ko kuma don tana da baby face ne. Da suka zauna suka fara hira sai ta fahimci tana da sauƙin kai sosai da kuma addini. Ta karɓi bebin da yake hannun Humaira tana yaba kyawunsa. Ta ce masha Allah, ya sunansa? Humaira ta ce Abubakar, Aiman ake ce masa. Diyam ta yi murmushi tana tuna mitar da Bassam ya taɓa yi a kan cycling suna ɗaya a family. Amma ai honor ne ko kowa yana burin ya haihu ya yi wa iyayensa takwara. Nan da nan Diyam ta ɗauko zani ta goya Aiman tana tuna sanda Subaya take jaririya. Wannan ya sa Humaira ta ƙara sakin jikinta saboda Hausawa sun ce mai ɗa wawa ne. Sun jima suna hira, suka yi hirar similarities ɗinsu sannan suka yi hirar differences ɗinsu. A take kowacce a cikinsu ta fahimci cewa ta yi ƙawa. Tare suka shirya abinci sannan suka zauna suka ci a plate ɗaya. Suna cikin ci Murjanatu ta shigo ta yi joining ɗinsu ita ma. A nan ne take ba Humaira labarin cewa an kusa auren Diyam da yayanta. Sai kuma hirar ta koma kan hidindimun aure da kuma zamantakewa ta aure. Har sai da Murjanatu ta miƙe ta ce wannan hirar ta fi ƙarfina, kar ku je ku ƙona ni tun kafin in tafasa. Komai ya tafi normal. Har Diyam ta kammala exams ɗinta. A cikin lokacin sau biyu Sadauki yana zuwa Oxford. Diyam tana koro shi Najeriya saboda ta ce karatu yake hana ta yi in dai yana can ɗin. A dole ya haƙura ya dawo Najeriya, amma da sharaɗin cewa kullum za su yi video call sau biyu. Ranar da za ta dawo Najeriya Sadauki ne ya ce zai je ya ɗauko ta, amma sai ya gaya wa Asma'u ta shirya Subaya su tafi tare. Subaya kam murna take yi ta kasa rufe bakinta saboda farin cikin za ta ga mominta. Don haka bata ma damu da wa za ta tafi tare da shi ba. Ya fito da kansa ya buɗe mata ƙofar mota ta shiga, sannan ya zagaya ya zauna yana tsokanar ta Subis. Yanzu duk wannan kwalliyar ta momi ce? Dama ashe kin iya kwalliya haka shine ni ba kya yi min sai momi ko? Ta sunkuyar da kanta ta ce ba ni na yi ba ai Anty Asma'u ce ta yi min. Ya ce to gaya min me kika tanadar wa momi? Ta buɗe hannu ta ce babu komai ai ni ba ni da kuɗi. Ya ce to me kike so ki siya mata? Ta yi shiru ta ce sweet. Ya yi murmushi wato kin san ta da shan sweet ko? Sai ta yi shiru ba ta ce komai ba. Ya ce kina so in kai ki siyo mata? Ta gyaɗa kai kawai sai ya ce a'a, in dai kina so to sai kin yi magana da baki ba da kai ba. In kuma baki yi ba ba zan siya miki ba. Ta ce ina so. Ya ce to sai kin faɗi sunan tukunna. Ya sunana? A hankali ta ce Uncle Aliyu. Ya yi murmushi ya shafa kanta ya ce good girl. Suka biya ta mall suka ciko leda da kayan zaƙi sannan suka ƙaraso airport. A airport ɗin sai ya ga duk walwalar da ta fara ɗazu ta ragu. Ta yi shiru kamar mai shirin yin kuka. Sai ya durƙusa a gabanta ya ce menene kuma? Ba kya murnar ganin momi? Ko in kira ta a waya in ce mata ta koma ba kya son zuwanta? Sai ta yi sauri ta girgiza kai. Ya ce to me kike so? Ta ce ran nan da muka zo nan da momi sai police suka zo suka tafi da daddy na kuma har yanzu ba su dawo min da shi ba. Sai hawaye suka zubo daga idonta. Ta ɗago tana kallon sa kamar yadda shi ma yake kallonta ta sake cewa momi ta ce za ka fito min da shi ko? Ya saka hannu ya share mata hawayen fuskarta. Ya ce daddynki zai fito little girl. Na yi miki alƙawari. Sai kuma ya yi murmushi ya ce amma sai kin yi min wani alƙawari. Ki min alƙawari daga yau mun zama friend. Ya faɗa yana miƙa mata ɗan ƙaramin ɗan yatsansa. Ta goge hawayen fuskarta ta saka nata ƙaramin ɗan yatsan a ciki, sannan ta gyaɗa kai tana murmushi. Ya ɗaga ta ya ɗaura ta a kan kafaɗarsa ya ce, yanzun nan za ki ga momi. Diyam tana fitowa ta hango su ta kalle su suna murmushi a lokaci ɗaya. Hakan ya saka ta ji wani irin Farin ciki a zuciyarta mara misaltuwa. Tana kallon sa ya sauke Subaya ƙasa, ita kuma ta taho da gudu gurinta. Sai ta durƙusa ta buɗe mata hannayenta ta shige zuwa ƙirjinta. Ta rungume ta tana ajiyar zuciyar daɗi. "Na yi missing ɗinki so much, little girl." Subaya ta ce, "I miss you too, mommy." Ya ƙaraso ya tsaya a kansa ya ce, "Na gane matsayina." Ta miƙe tana ƙoƙarin ɗaukar Subaya ya ce, "Ke, careful, kar ki sa a ɗaga min biki." Ta harare shi ta ce, "Wato bikinka ne a gabanka ko?" Ya ce, "A yanzu?" Yes. Subaya ta ce, "Uncle, bikinka za a yi?" Ta fara tsalle, "Zan je gidanka in ga amaryarka." Ya ɗaga ta sama ya ce, "Kar ki damu, ke ce 'yar zaman ɗaki." Daga airport ba su yi cikin gari ba sai suka ɗauki wata hanya daban. Diyam ta ce, "Ina za mu je?" Bai kalle ta ba ya ce, "Kawunan ku zan je in siyar." Ta yi dariya. "Ni kaina ya fi ƙarfin Babarbare ya siyar." Ya kalle ta ya ce, "Siya na nawa kuma?" Sai ya kalli Subaya ta mirror ya ce, "Kin ci sa'a." Ta murguɗa baki ya ce, "Ki ci gaba, ba dai rashin kunya ba akwai ranar ƙin dillanci." Titin bypass suka hau sannan suka shiga unguwa uku. Suka sauka daga babban titi suka shiga wani layi. Sannan ya yi parking a gaban wani gida ya ce, "Mrs. Abacha, welcome to your home." Ta buɗe baki tana kallon gidan da yake gabanta sannan ta ce, "Wow!" Ya yi murmushi ya ce, "Za ki iya shiga?" Kafin ta ba ta amsa Subaya ta buɗe motar ta fita da sauri tana cewa, "Uncle, gidanka ne wannan?" Ya fito yana cewa, "Gidanmu ne princess, ni da mominki da ke." Sai ta kwasa a guje ta kama gate ɗin tana cewa, "Mommy, ki kira Inna ki ce ta aiko min da kayana." Diyam da Sadauki suka yi dariya a tare. Malam Iliyasu ya fito yana buɗe musu gate. Diyam ta kalle shi sannan ta kalli Sadauki. Shi kuma ya ɗaga mata kafaɗa yana murmushi. Sai ta juya tana amsar gaisuwa da Malam Iliyasu yake mata. Amma bata ce masa komai ba. Sannan suka taka da ƙafa suka shiga gidan. Tsayawa bayyana tsari da kyawun gidan zai tsawaita labarinmu, amma dai tabbas Moon Construction Company sun ƙure a dakar su a wannan gidan. Ɗaki-ɗaki suka bi a nutse, Sadauki yana yi mata bayanin komai kuma tana neman gyaranta in akwai. Amma ita ba ta jin akwai wani gyara da za a yi a wannan tsararren gidan. Bayan sun gama sun fito ne suka zagaya baya gurin wani ɗan ƙaramin gurin shaƙatawa mai lulluɓe da grass carpet da kuma madaidaicin swimming pool mai ɗan karen kyau, wanda ganinsa kawai ya isa ya saka mutum ya ji yana son yin wanka. Suka zauna a daga kujerun gurin, ita kuma Subaya ta bazama tana zagaye gurin a guje. Diyam ta ce, "Amma gidan nan ya yi kyau, irin sosai ɗin nan fa." Ya yi murmushi ya ce, "Na san za ki yaba. Za mu yi wani a Maiduguri saboda muke sauka in mun je. A Oxford kuma muna da ƙaton gida, don wanda kuke ciki yanzu ya yi mana kaɗan." Sai ya ɗauko wata takardu ya miƙa mata sannan ya gyara zama yana kallon ta. Ta karanta ta kuma karantawa. Ta fahimci cewa wata yarjejeniya ce signing by Aliyu Umar Abacha cewa ya yafe wa Sagir Muhammad Kallere kuɗaɗensa da ya satar masa. Akwai saka hannun lawyers ɗinsa, akwai saka hannun alƙalin da ya yi wancan shari'ar, sannan akwai saka hannun Sagir. A ƙasan inda Sagir ya saka hannu ya rubuta "Thank you." Ta ɗago da sauri tana kallon Sadauki, sai kuma ta kasa magana. Yaushe Sadauki ya yi wannan shawarar? Shin hakan yana nufin Sagir ya fito ko kuwa bai fito ba? Jin bata ce komai ba ya sa ya ce, "Lokacin da Sagir ya faɗa min wannan maganar a kanki, ba rufe shi na yi niyyar yi ba. Zuciyata abin da take gaya min shi ne in kama shi in yi ta dukansa har sai ya daina numfashi. Sannan in kai shi daji in ajiye shi dabbobi su cinye shi da rai." Ya ɗan yi dariya ganin kallon da take yi masa ya ce, "Babu irin tunanin da ban yi ba akan hukuncin da zan ɗauka a kan shi. Yadda ba zan yi masa lahani da duk za mu yi da na daga baya sai na yi tunanin kawai in yi masa yadda ba zan yi masa lahani da duk za mu yi da na sani ba. Niyyata shi ne a lokacin da na ji zuciyata ta yi sauƙi a kansa sai in yafe masa ya fito. Amma kuma ba wannan ne kaɗai case ɗinsa ba. Har yanzu yana can kamar yadda alƙali ya faɗa har sai an samu nasarar kama abokin nasa. Kuma sai abokin ya karɓi laifin shi ya ba shi ajiyar drugs ɗin." Diyam ta gyaɗa kanta tana kallon Subaya da take wasa a can nesa da su. Sannan murya can ƙasa ta ce, "Thank you, mun gode, Allah ya ƙara arziki." Bai ce komai ba shi ma yana kallon Subaya. Sai zuwa can ya ce, "Zan yi ƙoƙarin ganin ya fito don Subaya ta ji daɗi."
Amma ba zan ba shi aiki ba kamar yadda kika buƙata daga farko. Ruwansa ne ya yi hankali, ruwansa ne kuma ya akasin haka. Na riga na yi magana da Ahmad, duk da dai kamar baya goyon bayan fito da Sagir. Amma ya ce zai taimaka min. Matsalar shi ne su iyayen Kabir ɗin sun ƙi ba da goyon baya su faɗi inda ɗan nasu yake. Ya juyo yana kallon ta ya ce, na so ya fito kafin aurenmu. Na so ya zo a yi da shi don a nan ne zan tabbatar da nadamarsa ko akasin haka. Amma yanzu saboda abin da ya faru ina tunanin sai bayan haka. Niyam ta ji daɗi sosai a ranta, tabbas ko da Sadauki bai fito da Sagir ba to kuwa yafe masa ma da ya yi ya nuna cewa zuciyarsa ta yi sanyi. Yanzu ɓangaren sa ya rage nasa ya taimaka wa Sagir ko ya ƙi, duk ganin damarsa ne. Taimakon yana da kyau sosai musamman saboda zuri'ar da aka riga aka haɗa. Amma kuma ba wajibi ba ne ba, don haka ba za ta sake yi masa magana ko ƙoƙarin tursasa shi zuwa haka ba. Dan in ya yi ɗin ya zamanto niyyarsa ta kyautata. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.